Wannan gaɓotari Musa Yusuf ya fito gabara yana ƙoƙarin ganin cewa wai shi zai iya wakiltar waɗannan mutanen. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ba za ka iya ba. Kai ka sani zan tona ma asiri, ni Musa Yusuf zan tona ma asiri. Zuwanka Sudan da zuwan ku wajen Sheikh Ismail Tuhami, shugaban Jama'atu Ansar Sunnah al-Muhammadiyya bis Sudan, ka je gaban shi ka kasa larabci, ka manta wannan tarihin ne? In ka isa yanzu ka yi min raddi da larabci, bidiyon da kake kayo shi, ni ma ko ban yi zan ma bidiyo lokacin nan, domin zan haska live din mai so ikalla, amma raddi da larabci kai ma in ka isa kai min da larabci, ni kuma babu takarda. Sannan kuma muna so mu fahimci cewa alaƙar lisan ɗinka ce kai za ta baka dama ba haddacewa kai ba. Wallahi alazim Musa Yusuf ba zai iya zama iraddi wannan surutan da yake wallahi alazim da larabci ba. Ya je fa ya kasa magana. Akwai ƴan uwa ɗaliban ilimin da shaida ne a Sudan, su sun halarci gurin. Ka kasa larabci, an ma magana ka duburburce sha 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 gaula gauraka. Shine da kinan da da Hausa ake magana a ƙasar ka, shine kada ka ne mana surutu bakin jahili. Kana ta surutun ka je Sudan, me ka je yi Sudan? Ka je an baka mumbari kai huɗu ba ka zuba mana da mutunci. Wallahi alazim, wallahi alazim, dama ya tafi ne ƙarƙashin jagorancin ƙarƙashin wannan din Ikhwan. Saboda haka suka je suna wannan abubuwa, suka ba su mumbara iri yadda mu ma da muka karatu a jami'ar ana ba mu, babu wani abu sabo. Ya je an mai samina ta Ikhwan ƙarƙashin Muhammad al-Amin Isma'il hamshakin sururi a ƙasar Sudan. Wannan mutumin aka ce wai ya zo ya huɗu ba, ya zo yin huɗu ba ne, ya zo ya yi hauka. Dan wana kuma abokina amini na Abdurrahim ibn Qudama yana ƙasar Sudan zuwa yanzu, yana masallacin Rauda lokacin da wannan gabotarin isa ko a mambari yana sakowa wani ɗan uwa dan ajinmu a takhassusun mu na hadith a kulliya, yana ɗan ƙasar Senegal, ana kiransa Abdul Karim, yake cewa hada shekh inda ko hada shekh, ka jawo mutane zagi. To mu ka je ka tambaya a Sudan menene kariya ɗin mu a Sudan, ka je ka tambaya. Kai ka je Sudan kwana 100 mun gano al'aura ka ta mun faɗa. Ka je ka kasa larabci, ka je can kai huɗu ba daidai ba, sai hauragiya da haura ba gaza a gari. Ka san matsaloli 10 da nake bin ka bashi ba kai tsaye nake turo ma ba. Ka san duk abin da na turo ma sai na tura wa Miftahu Sani dan zaki, ya san matsalolin duka da na turo ma, kuma ɗaya daga ciki babu wacce ka iya ba da ansa ila yawmin nasi haza. Ko baka sani ba ne al'aura ka kwanci take fa na ja bakin jahilcin ka. In zaka shiru kai shiru, in ko zaka ci gaba da magana ba ma fatan ma kai shiru kai, domin mun fi so waɗanda kake yaudara mu baya musu asalinka. Farko a wannan zama ƴan uwa musulmi, kun ji yadda muka kawo aya ta Alkur'ani da wannan mutumin ya mata hawan kawara da fassarar sarrai tashi, inda muka nuna mai ƙarya yake. Muka kawo mai tafsirin Abdullahi ibn Abbas akanta, da tafsirin Muqatil akanta, da tafsirin Ibn Jarir at-Tabari Shaykhul Mufassirin akanta, kai magana karo na biyu akanta. Kun ji yadda ƴan uwa muka kawo rauni mai tsanani na hadisin da wancan bai bakin akun na Izala Kabiru Gombe kawo, muka nuna bayanin rauninsa, muka nuna hadisin bai inganta ba ta fuskar isnadi, sannan ta fuskar aiki ga maganganun sai Imam Al-Qurtubi nan, ga maganganun nan na ainihin wato Ibn Rajab al-Hanbali da suke nuna raunin su. Saboda haka ƴan uwa musulmi.